Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Tafarkin Gaskiya kashi na 25, inda muke kawo muku nazarin rayuwa cikin darussan Alkur'ani da Sunna. Daga tashar mu ta Asra 24 TV, Gaskiyar Zance, tare da Sheikh Atiku bin Sheikh Hafiz bin Sheikh Ilyas bin Abdurrahman Dan Hassan. Tare da ni Rama Kabir Ibrahim. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, tambayar mu ta yau ita ce: Yaya zakatul fitr take?
Na'am. Masha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidil kulli, sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, 'yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan program mai albarka wanda yake amfanar da al'umma da dukkanin waɗanda suke sauraro. Da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu albarkar abin da muke faɗa, kuma ya sa mu amfana, ya ɗora mu akan daidai. A ita zakatul fitri, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta ne akan musulmai. Dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta akan musulmai, ya farlanta ta ne saboda ta zamo kamar tsarki ko wankiya ga wanda ya gabatar da azumin watan Ramadana daga abubuwan da ya aikata na ƙananan zunubai da manyan zunubai in ma ya aikata. Saboda haka wannan zakatul fitri ita ce take wankewa mutum wato wayannan abubuwa da ya aikata. Domin ya tabbata a hadisi, hadisin Ibn Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, yana faɗa, Sayyidina Abbas yana cewa: farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitri. Manzo Allah ya farlanta wato ainihin zakkar fidda kai, wacce wannan ita zakkar fidda kai, in ji Abdullahi dan Abbas, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta ne tuhuratan lissa'im, ma'ana dan mai azumi ya samu wankiya, ya samu tsarki, minan lagwi war rafasi, ma'ana daga miyagun maganganu wanda ya da bakinsa bai san ma laifi ba ne, daga wani magana da ya faɗa wacce take aibu ne a addini, shi bai san haka ba. To wannan zakar da kan da zai yi za ta zama ta wanke masa wannan zunuba. Sannan zakar da kai ɗin nan, in ji Abdullahi dan Abbas, ya ce ana yin ta ne ɗu'matan lil masaki, ma'ana dan a ciyar da miskinai, wanda Abu Dawuda ya fitar da hadisi da waninsa. To inda malamai suka yi saɓani, Allah ya ji kansu, suka ce wai shin ita zakkar fidda kai wajibi ce ko kuma sunna ce? Ma'ana abin da ake nufi wajibi, in an ce wajibi, kaga ta zama kamar sallar ibada kenan, ta zama kamar azumin. To malamai sun yi saɓani akan haka, akan maganganu guda biyu. Magana ta farko cewa ita zakkar fidda kai wajibi ce, amma a wajen Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal, a wajensu wajibi ce. Amma akwai ɓarayin da waɗanda suke gani, wasu daga cikin almajiran Imamu Malik suna ganin cewa ita dai ba wajibi ba ce, sunna ce wacce take mu'akkada, ma'ana sunna ce wacce take mai ƙarfi. Daga ciki waɗanda suka tafi akan ƙauli na biyu cewa ba wajibi ba ce, sunna ce mai ƙarfi, akwai mutanen Iraki da wasu daga cikin wato almajiran Imamu Malik sun tafi akan cewa wannan zakatul fitri ana yin ta ne bisa sunna ta manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, da wasu daga cikin ba'arin sahabbai da wasu daga cikin ba'arin malamai, duk gaba ɗayansu sun yi ittifaki akan cewa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda malamai sun haɗu gaba ɗaya akan cewa ita zakatul fitri ana fitar da ita ne kafin a tafi idi. Duk da Abu Hanifa a mazhabarsa ya halatta za ka iya fitar da zakatul fitri tun kafin sallah da kwana 2, amma jamhuru, abin da ya fi ƙarfi mu a mazhabanmu ta Malikiya shine ana fitar da zakatul fitri kafin a tafi wato ainihin sallah masallacin idi. Wannan shine abin da aka fi so, abin da aka fi so a yi kenan.
Amma wasu a cikin Malikiyar sun tafi akan cewa ko da bayan sallar ne ma ka fitar da ita ta yi, amma zance ne wanda yake mai rauni, babu wato ainihin ƙarfafa a cikinsa. Da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu, Allah ya sanya mu a cikin bayi waɗanda za su gabatar da wannan wato ainihin zakatul fitri mai albarka, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Tafarkin Gaskiya kashi na 25. Ku ci gaba da bibiyar mu gobe in Allah ya kai mu domin jin ci gaban shirin daga tashar mu ta Asra 24 TV, Gaskiyar Zance, tare da ni a har kullum Rahama Kabir Ibrahim. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.